Allah ce kaga baiwa wadda ya zamanto mumina ce, khairun min mushrika, ita tafi alkhairi ka aure ta da ka aure wadda take mushrika. Nan mala ya ce fihi raddun, akwai raddi da Allah ta'ala yake yi ala ta'ayibi man tazawwaja amatan, ga wanda ya aure baiwa, wa targibihi, da kuma kwadaitar da shi fi nikahi mushrikatin hurra, akan suna kwadaitar da shi akan auren diya amma kuma mushrika ce. Imam Sabuni ya kawo a cikin littafin sana Ayatul Ahkam, wanda yanzu haka yana gaba gare ni, dangane da abin da ya shahi sabab na nuzul ko kuma dalilin da ya sama ya kawo wannan magana a wannan wurin. Akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa. To amma wannan baiwan sai mata bulala, wata rana ta bata mai dare sai bata kashi. To amma duk da ya bata kashin kuma magana sai ta kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mai, ya aka yi haka? Me ya faru? Ya aka yi haka haka bata kashi? Kuma alhali kai ka da labarin cewa ita mumina ce, sa'ima ce, mai azumi ce, mai tsayuwar dare ce, sannan ta iya alwala, kuma ta shaida lalle Allah shi kaɗai ake bauta ma, ta shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wasu suka ce a'a, abinda ke bayanin na sabab na nuzul na wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi da ake ce ma Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, shi ma Imam Sabuni ya kawo shi. Amma kuma Imam Suyuti a cikin littafin sana Asbabun Nuzul na Imam Suyuti, shi kuma ya yi magana bisa ga abin da ya shahi saukar da wannan aya, ba shi ba ne abin da aka kawo na cewa ta sauka akan Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. To duka dai da yake ba son tsawaitawa muke so mu yi ba saboda karatun kai ya tsawo. Malam yake cewa Allah ya yi raddi akan waɗanda suke nuna ma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ai ya aure ɗiya wadda take mushrika ce ya fi da a ce ya auri baiwa, wai a wajensu ya yi aibu kenan, ya za ka auri baiwa? To shine Allah yake cewa ai wala amatun mu'minatun, ita baiwa wadda ta zamanto mumina ce, khairun min mushrika, ita tafi alkhairi mutum ya aure ta fiye da ya aure wadda ta zamanto diya ce amma mushrika. Walau a'jabatkum, Allah ce ko da diyan nan mushrika ta burge ku, ma'ana tana da kyawu kuma tana dangantaka. Domin kasan idan mutum zai aure, namiji musamman, yana son ya auri mace mai kyau, sannan yana son ya auri mace mai dangantaka wadda an san danginta, an san uwayenta, an san kakanninta, musamman a ce bayan an san su kuma mutane ne mutanen ƙwarai. To mutum haka yake so ya aure. To sai suke nuna mai ka je ka auri diya mai dangantaka wadda kowa ya san uwayenta, ya san halinta, amma dai kuma mushrika ce. Su a wajen suka ce ya fi ka je ka auri baiwa ko da tana da imani. To shine Allah ya musu raddi ya ce a'a, ka auri baiwa mumina shi ya fi alkhairi da ka auri diya wadda take mushrika ce. Walau a'jabatkum, ko da ta birge ku da kyawu, lijmaliha, saboda kyawanta, wa maliha, ko dukiyarta. Wa hadha makhsusun bi ghairi alkitabiyat. Kaga dan mamala ya ce wannan keɓance yake banda mata ahlul kitab, domin su ana iya auren su ne, in ji mala ya ce bi ayatin, da ayar ta zo, wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, wato da katangaggun mata su ne waɗanda ba su yin zina, ba su alfasha, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi. Su wannan mala ya kawo hujja akan cewa ana iya auren su. Allah ci gaba da cewa wala tunkihu, kuma ku maza ko kuma ku maza, kar ku aure, yani la tazawwaju, kar ku aure al mushrikina, ku mata kar ku aure mazaje Wanda suka zamanto mushrikai ne, ai al-kuffar, wato kafirai, al-mu'minat ko ai al-kuffar al-mu'minat, ma'ana kada kafirai maza a ba su dama su zo su aure muminai mata. Akwai hikima akan cewa namiji in kafiri ne kai ya aure mace. Saboda me? Saboda ita almar'atu ala dini zawjiha, ko ai ita mace tana kan addinin mijinta ne. Idan namiji kafiri ne, mushriki ne, ya auri mace mumina, to yana da sauƙi ya canza ta ta koma kafira ita ma, dan dole za ta yi mai biyayya duk abin da yake so. Hasaliya ma in ban da kazanta, ina mace mumina, ina ita ina auren mushriki kafiri, in ban da rishin sani, ko in ce in ban da jahilci. Kuma a cikin garin nan akwai su, a cikin garin nan akwai su wadda take ikirarin ita musulma ce, ko gidansu ake ikirarin musulmi ne, amma kuma an aurar da ita ga kafiri. Kaga babu aure tsakaninsu asalan, domin addini ya saba. Saboda yana daga cikin abin da malamai suka sa cikin abin da ya shahi aure, aure in ana so a yi aure har ya zamanto aure dogagge, daga ciki akwai ya zamanto da addini, addinin mace da addinin miji ya zamanto suna bisa addini guda. Sa'an nan namiji yana jin yaren matashi, sannan ita ma matar tana jin yaren mijinta. Domin in ya zamanto guda na jin yaren guda, guda yake jin yare guda, ma'ana in ya zamanto miji bai jin yaren matashi, mace ba ta jin yaren mijinta, ai babu lahiya. Ya za a yi hira? Ya za a ce a yi kaza, a yi kaza, tunda ita tana jin wani yare amma mijin bai jin wani yare? Da haka ana buƙatar ya zamanto yaren ya zamanto iri ɗaya. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa haka nan su ma mataye masu imani kar su auri mazaje waɗanda su zanto kafirai ne. Kaga tsakanin mumini, tsakanin musulmi da kafiri ma babu gado ai. Idan mutum yana musulmi, dan shi yana kafiri, ai babu gado tsakaninsu. Ko mutum ɗaya yana musulmi amma uban kafiri, babu gado tsakaninsu. Domin kafiri bai cin gadon musulmi, musulmi bai gadon kafiri. To kuma ballantana har a ce aure ya shiga tsakanin mumini da kafiri, ai kaga akwai lalaci a cikin wannan al'amari. Allah ya sauƙaƙe. Shine Ubangiji ta'ala yake cewa hatta yu'minu, har sai waɗannan mazajen sun yi imani. Idan sun yi imani to babu laifi sai ku aure su. Wala abdun mu'minun, anan shi da bannan mumini bawa, mutum wanda yake bawa ne amma mumini, khairun min mushrikin, shi yafi alkhairi ga mace ta aure shi da ta aure ɗa amma kuma mushriki. Walau a'jabakum, Allah ya ce ko da suna birge ku, suna ba ku sha'awa, limalihi, saboda mutum yana da dukiya, wa jimalihi, ko yana da kyau. Ula'ika, Allah ya ce kaga waɗannan mushrikan gabaki ɗaya, yad'una ila nar, su suna kira ne domin aikin da suke aikatawa aiki ne wanda yake jan mutum zuwa ga wuta. Da haka su suna kira ne zuwa ga shiga wuta. Bi du'aihim ila al'amali, domin kiran da suke yi na aiki almujibu laha, wanda yake wajabtarwa mutum shiga wuta. Da haka fala taliqu munakahatihim, auratayya tsakaninsu ma bata inganta ba. Wallahu, shi ko Allah, yad'u, yana kira ne, ala lisani rusulihi, akan halshen manzanninsa, ila aljannati, zuwa ga aljanna, wal magfira, da kuma gafara. Ayil amalu, ma'ana suna nuna muku ayyukan da idan kuka aikata su, almujibu lahu ma, za su wajabta muku samun ababen nan guda biyu, su ne aljanna da gafara, bi iznihi, da izinin Allah, ai bi iradatihi, wato da son Allah. Fatajibu ijabatihi, don haka wajibi ne a amsa ma kiran Allah ta halshen annabinsa, bi tazwiji awliyaihi, ta wajen yin auren waɗansu zanto masoya Allah ne, su ne muminai. Wa yubayyinu ayatihi linnas, Allah ta'ala yana bayyana ayoyinsa ne wa mutane, la'allahum yatadhakkarun, domin su faɗaka, su tunani, su tsaya su gane me Allah yake so gare su, sai su aikata shi. Na'am, sai Allah ya ce.
يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء المتطهرين.
Ci gaba.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa yas'alunaka, kuma gashi yau ma sun dawo maka da wata tambaya ya Rasulullah. Tambayar da suke maka ita ce anil mahid, game da sha'anin mata masu al'ada, macen da take al'ada. Ma za yuf'alu bin nisa'i fihi, yaya mutum zai yi da matarsa a lokacin da take cikin jinin al'ada? Domin su jahiliya ko kuma Yahudawa suna da wata al'ada, idan mace tana jinin haida, in mace na jinin haida a wajen Yahudawa, na farko ko ta yi abinci ba a ci, ko ta kawo ruwan sha ba a sha, ba a zama tare da ita, ba a hira da ita, komi ba a yi, sai a yi ihtizalinta, mana nesantar da ita ake daga mutane. Yanzu kamar ta zama wata abin kyama, ba a son, ba a buƙatar komi nata, ba a so, ƙazama ce yanzu, ba a buƙatar komi gare ta. Wannan al'ada ce ta Yahudawa, na farko kenan. Na biyu, ko da ke muka shiga aya ta gaba ma ga wancan shi kuma ɗaya hukuncin. To shine Allah ta'ala ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka anil mahid, game da al'amarin mata idan suna haida, yaya za a yi? Sai Allah ya ce kul, gaya musu ya Rasulullah, huwa adhan, shi jinin al'ada ƙazanta ne, ai qadrun, ƙazanta ne, au mahalluhu, ko kuma wurin nan da yake fitowa lokacin da jinin al'ada yake fita, ya zama wurin ya zama to ƙazamin wuri ne. Yu'dhi man yuqarribuhu, duk wanda ya kusanci wannan abin, to abin zai iya cutar da shi. Don haka Allah ya ce fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata, ai utruku watahinna, kar ku take su, mana kar ku sadu da su, fil haidi, a lokacin da mata suke al'ada. Lokacin da mace take al'ada ba a saduwa da ita, Allah ta'ala ya haramta, ba a yi. Ai waqtahu, ma'ana ga wannan lokacin, au makanahu, ko kuma wurin. Wala taqrabuhunna, Allah ce kar ku kusanci matayenku bil jima'i, da niyyar yin jima'i lokacin da suke jinin al'ada, hatta ya tahurna, har sai sun yi tsarki. Hatta ya tahurna bi sukuni ta'i, ko ya tahurna, har sai sun yi tsarki. A wata ƙira'a kuma ana cewa hatta ya taharna, ta'un za a yi mata shadda, ha'un ma za a yi mata shadda. Maimakon ya tahurna sai a ce hatta ya taharna, kamar yadda ya kawo a cikin wata sura, har sai sun yi tsarki. Ma'anar tsarkin shine sai lokacin da jinin ya tsaya musu, suka gane cewa jinin ya tsaya, sa'an nan sai su je su yi wanka. Idan suka yi wanka, to lokacin jini ya tsaya kenan, sun gane jinin ya tsaya. Mata sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya mace take iya gane jininta ya tsaya? Mace na al'ada, jinin ya tsaya, yanzu ya za a yi ta gane ya tsaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ki samu, ke mace ki samu farin kyalle ko ki samu wani dan abu mai kamar abduga hori, sai ki sa a gabanki lokacin da kike tamanin jinin al'ada ya tsaya. To lokacin da kika ciro shi ya wuni, kika fidda shi, kika ga babu wannan jinin, to kenan jini ya tsaya. Ko kuma akwai wasu ruwa da ake ce ma alƙas'a, wasu farfarin ruwa, idan kika ga wannan alƙas'a ɗin, kenan jini ya tsaya, domin su ruwan ba su zuwa sai idan jini ya tsaya. Da haka idan jini ya tsaya, to babu abin da yake biyowa baya sai wannan alƙas'a ɗin, wannan farfarin ruwan. To lokacin da kika gansu, to sai manzo Allah ya ce sai ki je ki wanka, wa salli, kuma ki sallah, wa sumi, in lokacin azumi ne ki je ki ci gaba da azuminki. Ina fatan mun gane wannan. Kenan mace tana gane jini ya tsaya mata ne mafi akthar shine lokacin da wannan ruwan ya zo, wannan ƙasa ɗin lokacin da ya zo, to lokacin ta gane wato jini ya tsaya mata. Sannan su mata dangane da abin da ya shahi al'ada daban-daban suke. Akwai al-mu'tada, wadda ita ta riga ta saba. Sannan akwai al-mubtada'a, wadda ita kuma yanzu ta fara.
Sannan akwai alhamil, mai ciki, kamar yadda mai Akhdari ya kawo. Dukkan waɗannan uku suna iya yin al'ada. Mace na da ciki ma tana yin al'ada, jimala, amma da sharaɗin kuma akwai lokacin da in ta kai takan iya yin al'ada ko tana da ciki. Sannan akwai yadan adadin yanayin kwanakin da al'adar take yi. Wannan idan muka koma cikin Akhdari za mu ga wannan hukuncin. Abinda muke muhallin shahid a nan shine dai Ubangiji Maɗaukin Sarki yana cewa kar ku kusanci matayenku lokacin da suke al'ada hatta ya tahurna, har sai sun yi tsarki. Fa'iza tatahharna, a lokacin da suka yi tsarki, mana suka yi jinin ya tsaya, suka yi wanka kenan, jini ya tsaya, yanzu sun yi wanka. To sai Ubangiji yake cewa fa'atuhunna, yanzu kuna da dama sai ku zo musu da yin jima'i min haithu amarakumullah, amma ta inda Allah ya umurce ku, ta inda Allah ya umurce ku, ku zo ku sadu da su, yani ku zo ku aikata abin nan da Ubangiji ta'ala ya umurce ku da yi. Inna Allah, lalle shi Allah, yuhibbu, yana son, ma'ana yuthayyib, yana ba da lada, wa yukrim, kuma yana girmama at-tawwabina, waɗanda suke zama tuba ne min adh-dhunubi, daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarki wanda suke tsarkaka min al-aqdar, daga ƙazanta, min al-ityani fi ghairi al-ma'ani, su ne waɗanda suke zuwa ba su zuwa ba ga lokacin abin da aka ce su zo ba, aw mujama'atul ha'id, ko kuma wanda suke nisanta ba su saduwa da matar da ke cikin jinin al'ada, aw ko kuma al-mutahhirina, wanda suke masu tsarki ne bil ma'i, da ruwa, min al-janayati wal ahdath, daga min al-janabati wal ahdath, daga janaba da kuma hadasi. Wa karrara qawluhu, Ubangiji madaukakin sarki ya maimaita yuhibbu kan cewa yana son, dalalatan ala ikhtilafil muqtadi, saboda nuni akan dalilai wanda suke nuna hukunci li mahabbati, ga soyayyar da Allah yake yi. Allah ya ci gaba da cewa nisa'ukum, su matayen nan naku, harthul lakum, ai mahallu zar'ikum alwalad, gonakinku ne inda kuke shibka ɗiyanku. Kenan su mata gonakinku ne inda kuke shibka ɗiyanku. Fa'atu harthakum, da haka ku zo mu gonakin nan naku, ai mahallan mahallahu, ma'ana ku zo wurin da kuke shibka ɗiyanku, wa huwal qubul, shine gaba. Anna shi'tum, kaifa shi'tum, ya to da kuke so, min qiyamin, ko dai a tsaye, wa qu'udin, ko a zamne, wa tija'in, ko a kwance, wa iqbalin, ta gaba, wa idbarin, ko ta baya. Wa huwa raddun, mala ya ce wannan mai da raddi ne lima yuqalu fil jahiliya, ga abin da ake faɗi a zamanin jahiliya, au ko kuma liqauli yahud, ga abin da Yahudawa suke cewa man ata imra'atahu fi qubliha, duk mutumin da ya zo ma matarsa ta gabanta, amma min jihati duburiha, amma ta baya ya zo mata, ja alwaladu ahwal, suka ce dan zai zo wani 77, shi ya wuce 70 bai kai 80 ba. An gane ko? Kenan nan raddi ne Allah yake mai Yahudawa. Yahudawa suna cewa duk mutumin da zai saduwa da iyalinsa, amma kuma maimakon ya sadu ta gaba da kyau yadda zai yi da kyau, sai ya sadu da ita duk da ta inda ya kamata ya sadu ne, amma kuma ta baya. To sai suka ce in Allah ya kaddari an ka samu ciki a wannan lokacin, to ɗan da za a haifa, za a haife shi ne wani gele-gele haka, wani sakar-sakare, wawa-wawa, wanda bai da wayo kenan. To shine Allah ta'ala ya maida musu martani ya ce a'a, fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakin nan naku, ma'ana ku zo ma matanku, ku sadu da matan naku duk ta yadda kun ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, amma Allah ta'ala ya ce ku gabatar wa kawunanku, ai al'amalu salih, shine ku yi aiki na ƙwarai lokacin da kuka zo saduwan, kat tasmiyati inda aljima, kamar dai ku yi bismillah, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku sadu da matanku. Alal aqalli mutum ya ce bismillah. In ma mutum bai iya karanta Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitan ma razaqtana, ko Allah ka nisantar da mu daga shaitan, kuma ka nisantar da shaitan daga abin da zaka azurta mu da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da zai sadu da iyalinsa yayi wannan addu'a, Ko suka yi wannan addu'a da shi da iyalinsa, to in Allah ya kaddari samun juna biyu a wannan saduwar, to la yadurruhu shaitan, ko la yadurruhu shaitan, shaitan ba zai cutar da wannan dan ba, au kama qala rasul, ko kamar yadda manzo Allah ya ce. Da haka kuskure ne, kamar yadda wata rana saurare wani wa'azi na babanmu, Allah ya gafarta masa, a Sheikh Abubakar Giro Argungu, yake cewa irin sakarkari sakarkarin nan, in mutum ya zo saduwa da iyalinsa, to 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 to, na zo na zo na zo, ya ce ka zo bi kaga sakare, ya ce ka zo bi sakare kenan. A Allah cewa yi wa qaddimu li anfusikum. Fassara wasu malamai suka ce ku aika dan sako, ma'ana aika dan sako shine almula'aba, ma'ana dan yi almula'aba, dan wargi haka, ka a tai haka nan, ai ma ana yi mata haɗawa wasu rijiya, bai da kyau. Allah ka shirye da mu. Ubangiji ta'ala yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi amrihi, game da abin da Allah ya umurce ku, wa nahyihi, da kuma abin da Allah ya hane ku. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, ku ɗin nan masu gamuwa da Allah ne, bil ba'thi, domin Allah zai tayar da ku bayan mutuwa, fayujazikum bi a'malikum, zai sakan ka muku da ayyukan da kuka aikata. Wa bashirul mu'minin, Allah ce kai bushara wa mu'minai, alladhina taqawhu, su ne wanda suke jin tsoron Allah, bil jannati, kuma za su samu aljanna. Wa idza kana Allah ya'muru bi taqwahu, mala ce in har ya zamanto Ubangiji madaukin sarki zai yi umarni da aji tsoronsa, fi itiyani shahawatil mu'min, akan mumini ya zo ma sha'awarsa, wa fil kayfiyati allati amarahu biha, ko ya zo masa, ya zo ma wannan sha'awar tashi ga yanda Allah ta'ala ya umurce shi, wa wa'ada bil janna, kuma ya alƙawli da aljanna, liman ittaqahu, ga wanda ya ji tsoronsa, fihi, ya ji tsoron Allah a cikin wannan al'amari, wa amana bihi, kuma ya imani da shi, to fa kaifa liman ya'ti ghayra zalika, ina ga wanda ya zo masha'awa shi ba ga abin da Allah ya umurce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin wani hadisi, ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, haka ne, ko a cikin saduwar ɗayanku da iyalinsa akwai sadaka, ma'ana ana ba shi lada. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce a ya'ati ahaduna shahawatahu, yanzu ɗayanmu zai zo ya biya buƙatarsa, fa yakunu lahu ajr, kuma a bashi lada. Manzo Allah ya ce ku bani labari, law wada'aha fil haram, da wannan sha'awar tashi ta saduwa da iyalinsa da yi, maimakon ya sadu da iyalinsa sai bai je ya sadu da iyalinsa ba, sai ya je ya yi zina, a yakunu lahu wizrun, shin zunubi za a bashi ko lada? A me za a bashi? Zunubi, saboda me yayi? Ya aikata laifi ko? To manzo Allah yake cewa haka nan in wada'aha fil halal, in ya aikata wannan sha'awar tashi ya sanya ta cikin halal, matarsa kenan wadda take ta halal kenan, to haka nan za a bashi lada. Kaga musulunci bai barka haka kawai, komai za ka yi in dai kai yanda Allah ta'ala ya ce, to akwai lada a cikinsa. Duk abin da mutum zai yi, matuƙar zai yi yanda musulunci ya umurce shi, to zai samu lada. Shi ne mala ya ce fa kaifa liman ya'ti ghayra zalik, to ta yaya ga wanda ya zuma sha'awarsa ba ta inda Allah ya umurce shi ba, min umuril ibadat, na daga al'amuran ibada, alkhalisatan laha, wadda ake tsarkake ta domin Allah. Wa min jumlatil mu'amalat, yana daga cikin abin da ke tattarawar mutane wajen mu'amaloli al-ijtima'iyya, mu'amala ta mutane gaba ɗaya, allati tamassul afrad, wadda take shahwar mutane daban-daban guda, al-yamin bihi, daga ciki akwai rantsuwa. Ita ko rantsuwan nan, wala yanbaghi lil muslim, bai dacewa wa musulmi, an ya halifa billahi, ya rantse da Allah, illa fi shay'in muhimmin, sai dai ga al'amari wanda ya zamanto mai muhimmanci ne, mimma la budda fihi min al-halaf, kuma shi ma abin sai ya zamanto babu makawa sai an yi rantsuwan, to sannan mutum zai rantse. Da haka ba a son mutum da yawan rantsuwa. Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Ma'ida, ya ce wa khudhu aymanakum, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Sai ce wahfazu aymanakum. Ubangiji ta'ala la yu'akhidhukum, bai kama ku da laifi, bil lagwi fi aymanikum, na daga yasasshiyar rance-rance da kuke yi. Akwai mutumin da ko taɓin ka zai sai ya ce wallahi wani, kuna hira, shi ya riga ya saba, gabakin sai ya ce ai wallahi jiya an yi kaza, ai wallahi, shi kawai abin ya zama sabo gare shi, gabakin shi ne take hitowa, ba ta kai ga zuci ba. To irin wannan wanda take hitowa ga baki kawai ba ta kai ga zuci ba, ita ce allahu fil aiman, ita ce yasasshiyar rantsuwa. To ita ce Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah mulki sarki bai kama ku da yasasshin rantsarantsan da kuke ga bakunan ku, sai dai walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, yana kama ku ne da abin da kun ka kulla na wannan rantsuwan. Kenan kai rantsuwan ta kai har cikin cikinka, ta wuce zuciya har ta gangare cikin ciki, kai da gaske ne kake yi rantsuwar. To wannan rantsuwar da mutum zai yi wadda take kai har can cikin cikin shi, to ita ce Allah yake kama mutum da laifi da ita in yayi bisa ga ƙarya. To idan mutum ya rantse bisa ga abin da ba daidai ba, sai aka ce yana ba da kafara ko? To menene kafara? Fa kafaratuhu, abin da ke kafara rantsuwa, it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Abin da ke kafara rantsuwa shine mutum ya ciyar da mutum 10 daga tsaka-tsakin abin da kake ci da iyalinka. Abin da kake ci da iyalinka, to sai ka diba tsaka-tsakiya wanda ba sama ba kuma ba ƙasa ba, to ka ciyar da mutum 10 da shi, shine kafara rantsuwa. Fa it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Idan baka da shi, aw kiswatuhum, baka da abin da zaka ci da su, to amma kana iya musu tufafi, to sai ka musu tufafi miskini 10. Shin da sayan tufafi 10 da ciyar da miskini 10 ga ini, wane ya sauƙi? Ciyarwa ta yi sauƙi. Amma dibo sai Allah ya ce ka fara da a fara ciyarwa, sai Allah Ubangiji Allah ya kawo magana tufafi, au kiswatuhum. Na uku sai Allah ya ce au tahariru raqaba, ko ka yantar da bawa. Yanzu waɗannan guda uku bit takhayyur bil khiyar ne, he ka zaba. In aka rasa na farko, sa'an da yayi an ce azumi aka yi na kwana 3, a'a, sai an rasa ɗaya daga cikin waɗancan matakan guda uku. Idan aka tako su an rasa su, sa'an nan ake durowa zuwa ga matakin azumi. Faman lam yajid, Allah ce sai wanda ya rasa waɗancan, to fa siyamu thalathati ayyamin, sai ya azumin kwana 3. Allah ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, wannan ita ce kafarar rantsarantsanku idan kun rantsi. Don haka Allah ce wahfazu aymanakum, ku kame rantsuwarku, ku kame, kar ku zamanto masu yawan rantsuwa. Don haka ko irin rantsuwa ko ta wasa ita ma ba a so. To shine nan mala yake gaya muna tun kafin a kawo aya cewa musulmi bai dace yayi rantsuwa ba sai ga al'amari wanda ya zamanto muhimmi, sannan bayan muhimmi ne kuma ya zamanto babu makawa ne sai ya rantsi, babu makawa sai ya rantsi. Idan muka koma kaɗan cikin suratul Nur, dangane da wanda ya jefi matar shi da alfasha, ma'anar jifa ma'ana yin matar shi ƙazafi. Wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matayensu da muyagun maganganu na alfasha, ya ce ta yi zina, ita ce dai alfashan ko, ya ce matar shi ta yi zina. Allah ce walam yakul lahum shuhada, amma kuma bai da shaida. Yanzu bai da shaida, shi gashi ya ce ta yi zina, an tambaye shi ina shaida, babu shaida. Walam yakul lahum shuhada, ba su da shaida, illa anfusuhum, shaidar da za su ba da kawunan su su ne kawai, shi da ya faɗi maganan shi ne a shaidan kai ne. To sai Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, duk wanda ya zo da irin wannan shaidar da zai badawa, arba'u shahadatin billahi, shine yayi rantsuwa ga Allah akan cewa ya same ta ta yi zina. Mutum sai ya rantsuwa ga Allah sau huɗu, arba'u shahadatin billahi, yayi rantsuwa sau huɗu ga Allah, ya ce wallahi wallahi Wallahi, wallahi. Nawa kenan? Hudu. Idan yayi wannan hudun ba ta kare ba fa? Wai dan yayi hudu ba ta kare ba ne? Eh. Idan yayi hudun, sa'an nan ya taho zuwa ga ta biyar. Rantsuwa ta biyar da zai yi shine ya ce wal khamisatu anna, a cikin ruwaya Hafsu da Warshu a ce wal khamisatu alla anatullahi, alla anatullahi, an sai a sa me ake cewa, nunin sai a yi mata sukun, maimakon anna sai a ce an, an la'anatallahi. Rantsuwa ta biyar da zai yi, waɗancan rantsuwan hudu, zai ce wallahi ya ganta tana yi, wallahi ya ganta tana yi, hasu hudu. Ta biyar in ya zo sai ce in ba ya ganta tana yi ba, tsinuwar Allah da la'anar Allah ta tabbata a gare shi. Shi ne ta biyar. Da Allah akwai nauyi ko babu nauyi? Wal khamisatu alla la'natullahi ko wal khamisatu anna la'natullahi alaihi in kana min al kadhibin. Yace in dai ƙarya nake yi, rantsuwar Allah da bala'in Allah da rigimar Allah duk ta faɗo akan shi, shi ho zai ci. An gane ko? To ita ma ai ta yi rantsuwar, ita ma ba a barta ba, duk da namijin ya yi, to ita ma sai ta yi. To ita ma hudu za ta yi. In ta yi hudu ta ce wallahi ƙarya yake min, eh, ta na arara, wallahi ƙarya shi kai min, au wallahi ƙarya ta shi kai min. Arara sai iya Hausa wallahi malam, ƙare ƙare ke wallahi ƙarya ta shi kai min. Ka sani da kaji wanda ka san ba a dare ne. Allah saka ba adara da alheri. Hadda Sokoto ko? Mala ya ce hadda Sokotawa. Ita ganin mala ya zo da cikin Sokotawa kenan. To ita ma za ta yi hudu. An gane ko? Idan ta zo na biyar, ita kuma sai ta ce wal khamisatu anna ghadaballahi. Ita nata ya hi tauri. Ita ta ce na rantse ga na biyar, sai ta ce na rantse in dai da gaske yake yi, hushin Allah ya tabbata gare ta. Hushi, Allah ya hushi da mutum, ai ya shiga uku, ya ma wuce uku. Wanda Allah ya hushi da shi ai ya wuce uku. To kaga nan rantsuwa ce bisa ga abin da yake labudda lahu. An gane ko? Shine abin da muke so mu gane. Rantsuwa ce, tunda an ce rantsuwa in za a yi ta sai ga abin da yake babu makawa sai an yi rantsuwan, to sa'an nan mutum zai rantsi. To sai Allah ya ce wala taj'alu Allah mata aram, wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce wala taj'alu Allah, kar ku sanya Allah, ma'ana kar ku sanya yawan yin rantsuwa da Allah ya zamanto urdatan, wata katanga ce, wani abu ne wanda zai katange ku, zai tsare ku, li aymanikum, game da rantsarantsan da kuke yi. Ai bi ma'ana nan mala ya ce nasaban, kamar an danganta shi ne bi an tukthirul halfa, mana ku yawaita yin rantsuwa bihi da Allah, walau ala amrin sadiqin khairin, koda ga abin da ke gaskiya ne kuma alkhairi ne, ba a son mutum ya cika yawan rantsuwa dai. To kar ka ɗauki rantsuwa ta zamanto al'adarka. Ka an yahlifa almar'u, shine ma ya ce kawar mutum ya rantse ala kulli khairin, akan kowane aikin alkhairi, arada fi'lihi, wanda yake son ya aikata, an yaf'alahu, zai aikata, sai ce wallahi kai wallahi gobe sai nayi sallah. Ayo to ai kuma ka ce wallahi ba sai kai sallah tunda musulmi ne kai ko. Kaga aiki ne wanda yake dole dama an san mutum zai yi, kuma aiki ne na alkhairi, amma sai ya ce wallahi sai na yi sallah. Ayo da wasa kana zuwa, ai wallahi sai na mutu. Ita mutuwa ta kai ka ce mata wallahi? Ai mutuwa ba ta kai ka ce mata wallahi ba. Ko bari ci gaba da rayuwa dai, a inda ana raye sai an mutu. In kuma kaga mutum babu shi raye, to dawa ya riga ya mutu. Ko kuma kana so kai sadaka, sai ka ce wallahi in an jima ko sai na yi sadaka, ko da jika 10 ne, wallahi sai na yi sadaka su. A'a, in Allah ya so an jima akwai wata jika 10 da za ta shigo ni, sannan ke in yi sadaka da ita. Gaskiya akwai wani matsala bayan nan ya kai sai ka rantsi? Ai ba ta kai sai mutu ya rantsi ba.
Na'am. To shine malamin yake gaya mana, ba dole ba wai sai ka rantse daga wani aiki da kake so ka aikata ba. Fa hadha makruhun, malai ce yin haka ma makruhi ne, lima fihi min ibtidhali ismihi ta'ala, saboda a ciki kamar akwai wasa, akwai wargi da sunan Allah madaukakin sarki. Fi kulli shay'in yahlifu alaihi, akan kowane abu a ce mutum sai ya rantse, qalilan wa kathir, dan kaɗan ne ko mai yawa, azimun mai girma ne, au haƙir ko kuma wulakantacce ƙaramin abu, awul maqsudi annahi, ko kuma ana nufi a nan hani ne anil halifi, ga mutum ya daina rantsuwa, walau marratan wahida, ko dai kashi, lima fihi, saboda abin da ke ciki na birrin da na da'a ga Allah, wa ma'rufin, da abin ƙwarai. Kenan raba kanka da yawan rantsuwa, barin rantsuwa akwai yi ma Allah da'a, sa'an nan akwai yi ma aikin ƙwarai a ciki. Amma a ce mutum komai za a yi sai ka rantse, magana kaɗan in za ka yi sai ka rantse, babban abu sai ka yi rantsuwa gare, ƙaramin abu sai ka yi rantsuwa da shi. Haba, mala ya ce wannan makaruhi ne. Malikiya idan ka ji an ce maka abu kaza makaruhi ne, to ita kanka gab ake da a ce maka haramun ne, yana gab a ce maka haramun ne. Da kaga an fara magana kaza makaruhi ne a malikiya, shart na malikiya, to an kusa kai ka ga haramun. To sai a ce maka abin nan makaruhi ne dan kai maza maza ka tsorace shi, kan ma kai kakkai nisa balantana haka afka cikin abin da yake haramun ne. Allah ya ce an tabarru, kuna yin rantse-rantse dan ku kuɓutar da kawunanku, wa tattaku ai fatukrihul yamin, ko kuma kuna jin tsoron wani abu ya faru da ku, da haka sai ku dinga yin rantsuwa ala zalika akan wannan, lima fihi, domin abin da ke cikin rantsuwa, min ibtidhali ismihi ta'ala, akwai wulakantar da sunan Allah. Aw alhalfu, ko kuma kuna yin rantsuwa ne an tabarru, dan ku kuɓutar da kanku, wa tattaku, ku tsare kanku. Wa yusannu, mala ya ce an sunnanta fil hinthi, akan wajen yin rantsuwa, wa yukaffiru bi khilafiha, kuma ana iya kafirtar da mutum ga wani wata wurin ma mutum wadan wata rantsuwa da mutane kai na sha araru, ko na rantse da kwaran kwatsa. Me ce kwaran kwatsa? Na rantse da abin gida. Me a cikin gida? Tukwane da butoci ko? Ita wani abin gida ke akwai. Da kaji mutum ya ci abin gida, wasu 'yan aljanu aljanu, 'yan dogaye dogaye da aka kawo gidansu an ka aji. Kaga mu inda Allah ya muna alam na shara, mu dai ba mu san abin gida ba wajen malam, ko akwai abin gida wajen? In kana so ka ga abin gida sai wajen 'yan uwanmu. Kun san su ai ko? 'Yan uwanmu Arawa. Akwai Arawa kusa kusa? Yau ba su zuwa. Allah ya samu dace. To shi ne Ubangiji ta'ala yake cewa kuna yin haka ne dan ku tsare kanku ko da ku kuɓutar da kawunanku. Wa tuslihu, ko ku yi gyara, bainan nas, a tsakanin mutane. Alma'ana, malai ce abin da yake nufi, la tamtani'u min fi'li ma dhukira min albirri, kar ku hannu daga aikata abin da aka ambata na yin biyayya, wa nahwihi, ko abin da ya kama da haka, idza halaftun, wai dan sai kun yi rantsuwa, alaihi, gare shi, bal sai dai utuhu, ku zo mu abin, wa kaffiru, sai ku yi kaffara. Mutum na iya rantsuwa akan yana taimaka ma wani daga cikin uwansa, amma watakila sai aka samu ɗan hayaniya a tsakaninsu, sai ran nan sai ya ce ni wallahi wani dai, wani dai, wallahi ni bana zakata ko titiriti ba zan bashi ba, ban bashi. Ai kaga ya rantsuwa kuma ya ce ba zai ba da ba, alhali bayar da zakan iya bashi alkhairi ne, haka ne, sannan zai tare mai wata matsala gare da ke gare shi. To sai Allah ya ce a'a, abin da za ku yi, ku ɗauka ku bashi, ɗauki ka bashi. In ka bashi sai ka kai kafara, saboda aikin ƙwarai ne, abin ƙwarai ne. Dan ka rantse akan ba za ka yi ba, ko mutum ya rantse a can ba zai aikata wani aiki ba, ba zai yi wani abu ba wanda yake abin nan yin shi alkhairi ne ko gare shi ko ga al'umma, to sai ya je ya aikata aikin. In ya aikata, in ya sau daga baya sai ya je ya kafara, ya hidda rantsuwar da ya yi, kamar yadda ake cewa ya je ya hidda rantsuwa, an gane ko? Sai ya je ya kafara domin wannan rantsuwar da ya yi.
Au la tahlifu alaihi, ko kuma kar ma ku rantsuwa, bal if'aluhu, ku je ku aikata, bi ghairi ta'arrudin, ba tare da kun kutsa ba, li halfin billahi, ga wajen yin rantsuwa da Allah. Wallahu sami'un, shi Allah mai ji ne, li aqwalikum, ga zatuttukan da kuke yi, alimun, kuma masani ne, bi ahwalikum, da halayenku. Sai Allah ya ce:
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Haka ne.
والله غفور حليم.
Ubangiji ta'ala ya ce: la yu'akhidhukum Allah, Allah madaukakin sarki ba zai kama ku da laifi ba, billagwi, da yasasshiyar rantsuwa, alka'in, wadda ta abku, fi aimanikum, daga cikin rantsarantsanku. Wa huwa, malace, shine an ya halifa, mutum ya rantse, ala shay'in, ga wani abu, ya arifu husulahu, wanda ya san abin na iya abkuwa, hakikatan, ga hakika, aw dhannan, ko ya rantse ga abkuwa wani abu akan zato, fa yuzhir khilafuhu, amma daga baya sai abin ya bayyana ba haka ba ne. Daga baya sai abin ya bayyana ba haka ba ne. Yanzu ala sabilil misal, duk idan muka ga hadari, me ake tamaha? Wa ke ruwa? Allah ke ruwa, ba ni ko kai ba, a shi Allah ke ruwa. Ba mamaki kuma hadarin nan idan ya zo ya iska kawai ya wuce. An yi haka ko ba a yi ba? A yi hadari, gashi hadari, iya hadari ya taso ya haɗu da kyau, amma kuma sai ya zo ya ba da iska kuma sai ya wuce. To sai mutum ya ga hadari sai ya ce: "Kai, wallahi yau za mu sha ruwa. Ai na rantsi da Allah, yau in Allah in hadarin na ya gwabce ki ba sawar ra'ayi ba." Yo to ko bai gwabce ba, ka sawar ra'ayi. Yanzu ana nan hadari ya haɗu kuma sai zo sai wuce. Kaga ya saba da abin da shi ya tammani. Ai zato yayi zaton tun da hadarin nan ya haɗu haka nan sai an yi ruwa. Tun sai ga hadarin ya haɗu kuma sai ba a yi ruwa ba. Wani mawaƙi ko wasu mawaƙa suka ce ganin hadari da kai wanka da ambo. Eh, kaga hadari ka je ka yi bikin a cikin ambo, cikin salanga. Yayi in ka hito hadarin ne ya kwada ma iska da kyau, an ban shi bushe ga jikinka. Mai ya wanke sai ya bushe. Kaga yanzu an shiga tare da sai a ta zuwa mai ɗan ruwan wanke wanke. To shine malai yake cewa mutum ya rantse akan faruwar wani abu ko kuma yana tsammanin abin zai faru, sai a zo kuma a samu saɓanin haka. Wa yuqalu inda Shafi'i, a wajen Imamu Shafi'i aka ce huwa ma yasbiqu ilaihi lisan, wato shine abin da yake rigaya wato ga halshe na saurin magana, kamar yadda muka bayani tun farko. Yayu shi mutum yayi al'ada shi ce bai saba rantsuwa ba, kawo rantsuwa ba ta kai ga cikin cikin shi, ma'ana ba ta kai har ga zuci ba, shi ga al'ada ne ya saba. Ko kuma a'a, bai saba ma rantsuwa ba, sai ran nan aka yi katari aka samu sabaqul lisan, wato gabatuwa halshi, ba rantsuwar ya soyi ba, kila akwai maganar da ya soyi sai rantsuwa ta kubcike ta hito. To irin wannan rantsarantsan duka su ne cikin rantsarantsan da Allah bai kama mutum da laifi, kamar yadda ya zo a wajen Imamu Shafi'i, Allah ya gafarta masa. Ya ce fala ithma fihi, wannan babu laifi ga mutumin da ya irin wannan rantsuwa, wala kafaratan, kuma ba zai yi kafara ba. Walakin sai da Allah ya ce yu'akhidhukum, Allah yana kama ku da laifi ne bima kasabat qulubukum, da abin da zuciyarku ta aikata. Idan rantsuwar ta kai har ga zuciyarka, to ya zamanto cewa ga zuciyar nan taka ne da wannan abin nan zuciyar da rantsuwar ta kai, dalilin shine ke sa Allah ya kama mutum da laifi ya rubuta mai zunubi. Allah ka tsare mu. Ai mala ya ce bi ma'ana qasadtahu, kai ne kai nufin wannan rantsuwar a cikin zuciyarka, min al-aymani, na rantsarantse, idza halaftum, a lokacin da kuke rantsuwa. Imma yamin birrin, ko da ya zamanto rantsuwa ce ta barranta, ka kaulika, kamar mutum ya ce in fa'altu, in fa'altu, in na aikata kaza, ko ba zan aikata kaza, kai wallahi, wallahi yau, kai wallahi yau ni ban shan ruwa.
Ko baka shan su. To amma kuma sai ya zamanto dole sai a sha ruwa. Ai waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, ko kowane abu sai da ruwa yake rayuwa. Kadiba ko bature da bai da hankali da ya kirkiro mota, sai da mata radiator wurin sa ruwa. Ko shi da bai da hankali sai da mata wurin sa ruwa. Kuma in babu ruwan sai wani abu ya ƙone. To balle kai mutum ka ce ba ka shan ruwa. To yanzu sai ka je ka sha ruwanka. Da kai har cikin zuciyarka ka ɗauka ka yi yajin shan ruwa kai. Ka san yan kaso ana yin wani ɗan kaso sai ya yajin cin abinci don rishin hankali. To bar shi hankali, yajin cin abinci wa kai ma? Wa yunwa za ta ji ma ba kai za ta ji ma ba. Wai mutum ya yajin cin abinci, wai shi saboda an taka haƙƙi dai, an yi mai wane ne, an kai shi gidan kaso, yanzu zai kwana ɗai ya shigo da kwana biyu. Dan nema ku bar shi ya sati guda bai ci abinci ba gwani idan nasu yi to tulu tulu, bai kai sati guda ya fara bida a gizai ya ba shi abinci. To sai mutum ya rantse bisa ga abin da yake muhimmi ne, alhali kuma ba gaskiya ba ne. To ga wannan shine za ka zuwa ka aikata abin nan, in ka aikata sai ka je ka hidda rantsuwarka. Ko mutum ya ce la fa'altu, ya yi rantsuwa ya ce ni ba zan aikata kaza ba. Fa fihi ma al-kaffaratu bil hanf, a cikin bil hinfi, a cikin waɗannan kulle-kullen na rantsuwan tsaye da yayi na cewa in fa'altu, in dai har na aikata kaza to wallahi kaza ne, ko kuma ni wallahi ba zan yi kaza ba. To a cikin waɗannan abubuwan guda biyu, rantsa-rantsa guda biyu, to dukkaninsu akwai kafara. Wa amma al-ghumus, amma mai nutsarwa shine bi an yahlifa ala shay'in, shi mutum ya zo ya rantse akan abu khilafi ya arifu khilafuhu, alhali ya san abin ba haka yake ba. To wannan ita ake ce ma alhalful ghumus, rantsuwa wadda take nutsar da ma'abocinta cikin laifi, take sa mutum ya nutse cikin zunubi. Abin nan kai ka san ba haka ba ne, kai mutum ka san wannan abin wa ƙarya ne, ba haka ba ne, amma sai mutum ya zo ya ta tafka rantsuwa, ai wallahi abin nan kaza ne, kuma alhali shi da kanshi ya san abin ba haka ba ne. To wannan ita ce rantsuwa mai nutsar da bawa a cikin laifi, cikin zunubi. Shine mala yake cewa nan fa fihi al-ithmu, ita wannan laifi ne gare ta mai girma, wala kafaratu, ita ta hi ƙarhin kafara. An gane ko? Ita ta hi ƙarhin kafara, domin ita kafara mutum na yin ta ne saboda ya yi wani rantsuwa bisa ga wani abu wanda haka yake, kuma ya rantse akan haka ne, amma kuma da zai bar abin a haka nan akwai saɓani, sai ya je ya aikata abin shi ya fi zama alkhairi, to sai ya kafara. Kenan wannan kafara dai ta zamanto yafe mai laifin wannan rantsuwar da ya yi. Amma wanda ya san abin nan ba gaskiya ba ne, kamar yadda waɗansu daga cikin aboka ka yi, don babu mai afka cikin wannan rantsuwa sai aboka, ya san ƙarya ne, amma saboda an ba shi kuɗi sai ya rantse akan wannan abin. To wannan ita ce rantsuwa mai nutsar da mutum cikin laifi. To ita kafara ba ta walwale ta, ita ko mutum ya yi kafara ba ta walwale ta. Me ke walwale ta? Istighfari. Kawai mutum ya je ta istighfari dan yayi babban zunubi, yanzu kawai je ta istighfari. Wa yutlabu minhu tauba, mala ya ce abin da ake nema ga wanda ya irin wannan rantsuwa shine ana neman ya tuban ma Allah, wal istighfar, kuma ya je ta istighfari. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne, lima kana min al-lagwi, game da abin da ya faru wa mutane na al-lagwu, shine yasasshiyar rantsuwa. Halimun, sa'annan mai jinkirtawa ne, mai haƙuri ne, jinkirta musu, bi ta'khiril uqubati, da jinkirta musu kama su da laifi, an mustahiqiha, duk da sun cancanci Allah ya kama su da laifi, amma sai Allah ya jinkirta musu. Kaga inda Allah na kama mutane da rantsuwa ta ƙarya wadda suka yi, da wasu da yawa da Allah ya riga ya ƙare su tun da wuri. Ballantana mutumin da zai zo ya rantse da abin da ba gaskiya ba, ya san ba gaskiya ba ne kuma ya rantse. Ai wanda ya ma Allah shi shigi ma ya yi karambani ƙwarai. Abin da duk ka san ba gaskiya ba ne, bari rantsewa bisa gare shi. Duk da ita rantsuwar dama ana yin ta ne saboda Allah. Man kana halifan Falyahlif billah, duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantsuwa da Allah. To sai Allah ya ce ku riƙe rantsa-rantsanku, kar ka yi rantsuwa sai ga abin da zamanto muhimmi ne, wanda labudda, wanda dole sai an yi shi. Abin da ya zamanto dole ne, to wannan dan ka rantse babu laifi. Allah ka shirye da mu. Wa min nau'il yamin, yana daga cikin nau'i na rantsuwa, al-ila'u minan nisa, shine yin ila'i wa mata, wa hukumuhu, da kuma hukuncinsa. Sai Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim.
للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Tarabbusu. Ji gaba.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, waɗanda suke yin ila'i su ne waɗanda suke yin rantsuwa akan ci ya rantse ce ni wallahi ka ba, to sai a zo a yafe ma juna, ko dai an cika wata huɗu ko ba a cika waɗannan watannin guda huɗu ba, sai a yafe, a je a yi ta istighfari. To sai Allah ya ce fa inna Allah, lalle shi ko Allah, gafurun, mai gafara ne, lahum, gare su, ma atahu, ga abin da suka zo da shi, min dararil mar'ati, na cutar da wannan mata, bil halfi, da rantsuwa. Sannan rahimu, mai jin kai ne, bihim, gare su, na abin da sun ka aikata. Amma wa in azamu talaka, in ko dama sun yi wannan abin da ila'in da suka yi na kin saduwa da iyalinsu, sun yi ne da niyyar su saki wannan matan. Mutum ya yi haka dai dama don yana da niyyar sakin matar shi, yanzu bai iya cewa ke ta yi zuwa gidanku na saka ki, to sai ya biyo wannan hanya. In haka ne, to fa inna Allah sami'un, mutum ya sani Allah yana ji, liqaulihim, ga abin da ya faɗi, sannan alimun, masani ne, bi azmihim, ga abin da mutane sun kai nufi. Alma'ana, abin da yake nufi in ji malam, laysa lahum ba'da tarabbusi ma zakara illa alfai'a aw talaq, babu abin da ya rage gare su bayan cika waɗannan watannin guda hudun, sai dai cikawa a dawo ko kuma a saki, ɗayan biyu. To in mutum ya yi niyyar saki ne, Allah ya sani. In ko ya yi ne don cutarwa, fitina ce, ko kuma wani abin da ya kama da haka, shi ma dai Allah ya sani. Sai mutum ya zaɓi guda, domin kasa akwai wanda bai iya fitowa kai tsaye ya saki, sai an yi ta wasu 'yan kwane-kwane, an yi ta wasu 'yan biye-biye, ana biɗaɗɗe inda za ta afkawa cikin rijiya, da ta afka sai a kawo mari a rihi, dama na ake so ta zo. To Allah ka shirya da mu. Nan za mu kwana. Abinda mu karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi. Wanda ke na kuskure ne kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.